أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 1311, a wannan unguwa ta Gwarinpa a birnin tarayya na Abuja. Yau 27 ga watan Rajab, shekara ta 1444, wanda aka yi daidai da 18 ga watan biyu, shekara ta 2023 miladiya. Ba a manta ba, karatun da muka yi a baya mun ƙarishe babi na farko, wanda a cikinsa muka samu fasale guda 10. Babi na farko na wannan littafi, wanda fasale 10 nan gaba ɗaya sun yi ta bayani ne akan wato ainihin yabon da Allah subhanahu wa ta'ala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girman matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A yau kuma za mu shiga babi na biyu, wanda za mu ji shi kuma akan abin da yake magana a kai. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan. Shafi na 57 insha Allah, shafi na sorry 54, shafi na 54. Wannan shine darasi da huɗu, wannan shine darasi na 19, shafi na 54, wannan shine darasi na 19. A malam ya ce albabu Thani fi takmilillahi ta'ala lahu almahasin khalqan wa khuluqa wa qiranihi jami' al-fada'il ad-diniyya wad-dunyawiyya fihi nasaqa. Babi na biyu kenan da ya zo yake magana akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-mahasin, duka wasu kyawawan ɗabi'u, khalqan halittarsa, wa khuluqan da kuma ɗabi'unsa. Ma'ana a cikin wannan babi za mu ji fasalai daban-daban da suka suna bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamala a cikin halittarsa da kuma kamala a cikin ɗabi'unsa. Babu ɗan adam da yake da kamala a cikin halittarsa, babu ɗan adam da yake da kamala a cikin ɗabi'unsa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan. To za mu ji yadda alƙali Iyad zai faɗa. Ma'ana duk inda mutum ya kai ga wata halitta mai kyau, sai ka ji an ce ke dai kaza ɗin shi, sai ka ji an faɗi yana da makusa daban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qiranihi, da kuma yanda manzon Allah, yanda Allah subhanahu wataala ya haɗa masa jami'al fada'il, dukkanin falaloli addiniya na addini, wa dunyawiyya da kuma na duniya, fihi a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a jere manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara masa su, ya tsara su sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wannan zai yi muqaddima kaman introduction. Ilam ayyuhal muhibbu li hadha an-nabiy al-karim, ya ce ka sani ya kai mai ƙauna mai so ga wannan annabi mai girma, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alqadi Iyad yana yi da mu gaba ɗaya. Ka sani albahith, wanda kake bincike an tafasili jumal qadrihi al-azim, wanda kake bincike akan bayani filla filla dangane da jumloli da suke gwada matsayinsa mai girma. Yace anna khisal al-jamal, wannan shine abin da za mu sani. Lalle haƙiƙa ɗabi'u ko kuma ta'adu na kyau wal kamal da cika fil bashari a cikin ɗan adam nau'ani taka suka so biyu. Ma'ana duk wani ɗan adam da yake rayuwa, ɗabi'u na kyau da cika dangane da shi sun kasu kaso biyu. Yace akwai daruriyun dunawiyun, akwai wanda yake na dole ne, na dole na tilas na duniya, iktadathu aljibilla, wanda jibillarsa halittar na ɗan adam take hukunta wannan, wa daruratul hayati duniya, da kuma darurar rayuwar duniya. Ma'ana akwai ɗabi'a wanda haka a ƙa'idan halitta haka za a samu mutum yana da kaza da yana da kaza, wannan dole ne, ba shi da iko wajen canjawa ko gyarawa. Wa muktasabun, akwai kuma abin da daga cikin ɗan adam na kamala neman sa ake, ma'ana mutum da ba shi da shi amma zai iya neman sa. Mutum ya ga cewa ba shi da haƙuri, sai ya ga a ce siffar haƙuri abu ne mai kyau, ya ji wa'azi, ya ji Qur'ani da hadisi, sai yake ta koyo da masu haƙuri har ya koya. Kaga wannan ɗabi'a ta mai kyau, amma wanda koyanta shine muktasab dini. Wa huwa ma yuhmadu fa'iluhu, shi muktasab dini shine wanda ake yabon mai aikata shi, wa yuqarrabu ila Allah ta'ala zulfa, kuma wannan yana kusantar da mutum zuwa ga Allah ma kusantarwa. Saboda haka wannan abu biyu ne, Akwai abin da dole ne haka aka halicci mutum. Za ga mutum an halicce shi mutum ne shi, yana da gashi, yana da kai, yana da kunne, yana da hanci, yana da tsayi ko kuma ba shi da tsayi. Duka wannan abu ne wanda daruri ne, ba zai iya canza komai a kai ba. Amma akwai wanda kuma ɗabi'u ne ko wasu abubuwa ne wanda zai iya koya daga wasu, ko kuma addini ya koya masa, ko malamai su koya masa. Kamar tsafta, kaga mutum in ba shi da tsafta sai ga in ya shiga cikin mutane ana hantarar shi, to sai kaga ya koyi tsafta saboda a daina hantarar shi. Ko kuma daga baya ya gane ashe tsafta abu ne mai kyau a addini, sai kaga ya koyi tsafta. To kaga wannan siffa ce ta kamala. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka yana da su. Abin da ake so a gaya mana kenan a cikin wannan introduction. Dukkan su yana da na jibilla din wanda na halitta ne, sannan kuma wanda nema ake din duka yana da su cikakku a tattare da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya ce babi dai da ke magana akan yanda Allah ya cika masa kyawawan abubuwa a halittarsa da kuma ɗabi'unsa. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da makusa a halittarsa, komai nashi mai kyau ne, duk kuma wanda ya kalle shi sai ya ce lalle manzon Allah ba shi da makusa a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan dangane da halittarsa kenan da halayensa ɗabi'unsa. Haka nan kuma abin da ya shafi abin da ake nema din, duk abin da dan adam yake nema na da zai sa ya zama cikakke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika masa wannan. To shine abin da yake faɗa wannan introduction din. Yace thumma hiya ala fannaini, sannan a ɗabi'u ko kuma kamala da ɗan adam yake da shi wanda neman sa ake yi ana iya tsururutarsa, to shi ma ya kasu kaso biyu aidan har yanzu. Min ha daga cikin su ma ya ta khallasu li adil wasfaini, akwai abin da wato ainihin yake takaituwa zuwa ga ɗaya daga cikin siffofin. Wa mina daga cikin su ma ya tamazaju, akwai abin da yake cakuduwa, wa ya tadakalu kuma yake shiga juna. Sai ce fa amma daruriyul mahbu, amma abin da yake na wato ainihin dan adam ne wanda yake na dole, tsantsan dole, wanda ba shi da iko wajen canza shi, shine fa ma laysa lil mar'i fihi ikhtiyarun, shine abin da dan adam ba shi da zabi a ciki, ba shi da wani sauran option ko wala iktisabun, ba zai iya zuwa ya nemo shi ba. Mislu ma kana, misalin abin da ya kasance ga dan adam fi jibillati, a cikin halittarsa, min kamali khilqati, na cikar halittar tasa, wa jamali surati, da kuma kyan surarsa. Ma'ana mutum idan Allah ya yi shi da cikakken halitta, duk hannayensa a cike suke da kafafunsa, komai lafiya lau, to wannan Allah ne ya so yi shi a haka. Wanda kuma aka yi shi yana da tawaya a hannu ko yana da tawaya a kafa, yana dan dingisawa, to haka Allah ya shi, ba shi da option da zai iya gyarawa. Shine abin da yake faɗa. Wa jamali surati, da kuma kyan surarsa, wanda Allah ya yi shi ya so ya yi shi kyakkyawan mutumi, to wannan ba wai yin sa ba ne, haka Allah ya so ya yi shi. Wanda kuma aka san haka ne, ba shi da dama ya gyara shi. To shine mislu ma kana fi jibillati min kamali khilqati wa jamali surati wa quwwati aqli, da kuma ƙarfin hankali. Domin ƙarfin hankali shi ma rabo ne Allah yake raba ya ba wani. Wani zaka yana da ƙarfin hankali tun yana da ƙananan shekaru, zaka yi mamakin yadda rayuwarsa take tafiya saboda irin hankali da Allah ya ba shi. Har mutane za su ringa cewa kai wani kamar dattijo, kalle shi ko shekara 40 bai kai ba, amma ka duba hankali. To wannan abu ne wanda Allah ne yake ba wa mutum. Wannan yana daga cikin daruriyat, abu na dole na wanda Allah ne yake yi wa mutum, mutum ba shi da ba zai iya nemowa ba. Wasihhati fahmi, da kuma kyawun fahimtarsa. Wani zaka Allah ya shi da kyakkyawan fahimta, daga an faɗi abu daga faɗa sau ɗaya kawai ya fahimta, ya gane. Bal ma watakila idan zai yi bayani sai ya fi wanda ya gaya mishi ma fahimtar abu. Wa fasahati lisani, da kuma fasahar harshensa wajen iya faɗan abu. Wani in ya tashi ko a cikin jama'a miliyan ne, in zai magana zai iya isar da sako kuma kowa ya fahimta, da kuma zance wanda yake mai kyau wanda baya bukatan a ce maimaita mana. Wa quwwati hawasihi, da kuma ƙarfin hawas. Abin da ake cewa hawas su ne wato ainihin abubuwa guda biyar ɗin da suke isar da sako a jikin mutum, kamar ido da wato ainihin ji da gani da ɗanɗano ko da kuma ji wanda yake na feeling kenan ko, waɗannan hawasul kamsa da ake faɗa. Wani nashi suna da ƙarfi, wani kuma nashi ba su da ƙarfi. Wani tun yana ƙarami za ga sai ya haɗa da glass tukunna zai iya gani, ƙaramin yaro. To haka Allah ya shi. Wa azai, da kuma gabobinsa, wa atidali harakatihi, da kuma wato ainihin daidaituwar motsinsa, harkokinsa, wa sharafi nasabihi, da kuma ɗaukakar wato ainihin nasabarsa. Ma'ana mutum ba shi da dama wajen ya zaɓan wa kansa ya zama ɗan dangi sai yanda Allah ya yi shi. In ya tsinci kansa a cikin dangi, wani kawunsa ne, wani ƙanin babansa ne, danginsa shahararre ne, wannan Allah ne ya yi shi haka. In ya tsinci kansa kuma ba shi da kowa, ba a san shi ba, wannan ma dai ba shi da wani option kuma da zai gyara, ya je ya har haɗo, ya ɗauko wancan, ya ɗauko wannan, har ya haɗa dangi mai faɗi, ba zai yiwu ba. To wannan duka shi ma yana daga cikin abin da Allah ne yake da wannan. Wa izzati qaumi, da kuma buwayar mutane su zama masu daraja, masu faɗa a ji a ƙasa ko a gari.
Wa ƙarami ardihi, da kuma garinsa ya zama gari ne mai karama, ma'ana gari ne wanda yake shahararre, wanda in dai aka ce wani daga gari kaza yake sai an sake kallon sa. To wannan ma babu wanda yake da iko da wannan sai Allah subhanahu wataala. Ko Allah in ya ga dama sai ya yi ka a nan arewacin Najeriya, a inda ake addini sosai, a inda ake kasuwanci da ni'ima. In ya ga dama kuma sai ya kawo wani guri can, wani ƙauye a Enugu, baka da dama. Misali, ba ina gani ba ina zagin wani ɓangare ba ne, misali nake bayarwa. Sai yake cewa kaga wannan ɗabi'u ne wanda dan adam daruriya Allah yake halittarsa da su, ba shi da option ko zaɓi na canja su ko na makamancin haka. A wa yalhaqa bihi ma tad'uhu darurati hayatihi, ya ce ana riskarwa da wannan din abin da larurar rayuwa ko kuma dole rayuwa ke kira zuwa gare shi, min ghidha'i, na daga harka abin da shafi abin da zai ci. Wani zaka ga abin da zai ci mai sauƙi ne, yana da dama ya samu abinci mai kyau saboda yanda Allah ya yassare masa abu. Wani kuma akasin haka, da ƙyar yake samu ya ci abinci sau ɗaya ma a yini. To duka wannan mutum ba shi da option, illa iyaka halin zai iya canjawa a wannan, amma mutum ba shi da option ya ce dole sai ya canja wa kansa abin yanda ya tsinci kansa. Wa naumi, da ma baccinsa, wani Allah ya yi shi da bacci wanda yake madaidaici, zai yi bacci ya huta. Wani kuma baccin yana yayyankewa, ko kuma ma wataƙila da ƙyar yake samu ya baccin sai ya sha magani. Wani kuma baccin ya yi masa ma yawa, duk inda ya zo na bacci, ko tuƙi ba zai iya ba daga nan zuwa Suleja saboda ana tsoron zai iya yin bacci. Duka wannan mutum ba shi da dama ya canja, ba shi da option. Wa malbasi, da tufafinsa, wa maskani, da wajen zamansa, wani Allah ya masa sutura da gida mai kyau, haka Allah ya so. Wa mankaihi, da kuma auren da zai yi, wa mali, da dukiyarsa, wa jahihi, da kuma falalarsa ko kuma wato ainihin alfarmarsa. To wannan duka ɗabi'u ne wanda wato ainihin na jibillar rayuwa, wanda ɗan adam duk inda ya tsinci kansa ba shi da option ya gyara. In ya tsinci kansa a yanda jama'a suke so, to Allah ne ya so haka. In ya tsinci kansa a akasin haka ma, to haka Allah ya so, ba shi da option da zai gyara. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan din ma Allah ya bashi kamala, Allah ya bashi cika sallallahu alaihi wasallam. Domin danginsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan dangi ne, kuma manzon Allah ba na kira ba ne, an san shi, an san kakanninsa, an san shi, bal ma in ka fara lissafa kakanninsa sai ka cike da Annabi Ibrahim alaihi salam. Karewa kenan, annabawa ne suke da yawa ma a dangin, a silsilan family. To kaga dan dangi ne. Idan ka dawo Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manya manyan mutane su ne baffanninsa, ko su Abu Jahal, su Abu Talib da sauran su Abi Lahab da duk wasu shahararru da ake jin tsoron su, ake ganin sun isa wajen matsayi da daraja, su ne baffanninsa, su ne masu riƙonsa, su ne na kusa da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka haka nan ka kalli halittarsa kamar yadda za mu karanta a nan gaba, da yanayin ɗabi'unsa, da yanayin yadda yake da tsafta da sauransu, Allah ya masa cika a wannan guri. Sai malam ya ce wa qad talaqa hadhihi al-kisalu al-akhirah bil ukhrawiyya idza qusida biha at-taqwa wa ma'unatu al-badan ala suluki tariqiha. Yake ta waɗannan ɗabi'un na ƙarshe da aka ambata a nan, ko ya ce za ana iya riskar da su bil ukhrawiyya, ɗabi'u na lahira wanda ake neman kusancin Allah da su, idza qusida biha at-taqwa, idan aka yi nufin tsoron Allah da su, wa ma'unatul badan, da kuma taimakawa jiki, ala suluki tariqi, bisa bin hanya wato ainihin na taqwa din. Ma'ana ko da tufafi da Allah ya baka, ko abinci da Allah ya baka, ko na abu makamancin haka na rayuwa wanda ba wai zaɓin ka ba ne, to shi din ana iya amfani da shi a mayar da shi hanya na lahira. Wa kanat ala hududid darura, ta kasance a bisa dokoki wato ainihin na larura, wa qawaid shari'a, da kuma wato ainihin ƙa'idoji na shari'a. To wannan dangane da ɗabi'un da ba neman su ake ba, Allah ne ke jibilla mutum. Sai ce wa ammal muktasaba, amma ɗabi'u ko kuma halayen da ana iya nemo su a tsururuce su, mutum da ba shi da su zai iya neman su, al'ukharuya na lahira wanda ake neman kusancin Allah da su, to sai ce fasairul akhlaq, shine sauran ɗabi'u al-ilmiyya na ilimi. Domin ilimi mutum zai iya nema, ko mutum in ya ga an fi shi ilimi sai ya dage da nema, sai ya tsinci kansa a cikin masu ilimi. Yana da option ya nemi ilimi, yana da wannan daman. To kaga wannan abu ne wanda Allah ya sanya wa ɗan adam kudura da irada ya nemi ilimi, zai iya samu. Wal adabi shar'iyya, da kuma laduba wanda suke wato ainihin na shari'a, laduba na shari'a, su ma wannan mutum yana da dama ya neme su, idan aka fi shi to zai iya zuwa nan gaba kuma ya iya fi. Shine wal adabi shar'iyya min addini, na addini, wal ilmi, da ilimi, wal hilmi, da kuma haƙuri, haƙuri wato ainihin was sabri, shi ma da haƙuri. Za ga wani da ba shi da haƙuri, yawan faɗa da za a yi ta mishi da nasiha da kuma wa'azi zai saka kuma ya zama mai haƙuri. Na'am, Awal ilmi da haƙuri, was sabri da haƙuri. Ma'ana sai kaga mutum Yana da haƙuri da ba shi da haƙuri, amma yawan nasiha da wa'azi da tunatarwa da kuma rayuwa za ta iya koya mishi, kaga ya zama yana da haƙuri. Kaga wannan duk muktasab ana iya neman sa. Wa shukri da godiya, wal adli da adalci, wanda zaka samu mutum ne wanda yake da ba mai adalci ba ne, in baya son ka sai ya zalunce ka a irin maganar da zai maka, in zai ba da labari akan ka sai ya zalunce ka saboda baya ƙaunar ka. Amma in aka mishi nasiha aka ce masa haka ba daidai ba ne, sai kaga kuma ya dawo ya koyi yin adalci ko daga mutumin da baya so. Wal zuhdi da kuma gudun duniya, wat tawadu da kaskantar da kai, wal afwi da yafiya idan aka yi mutum laifi, wal iffati da kamewa, iffa kamewa, mutum saboda kamewa ba shi da shi ma sai a tsammanin yana da shi, wal judi da kuma kyauta. Duk waɗannan ɗabi'u ne wanda mutum zai iya neman su. In ya ga ba shi da su zai iya yi wa kansa training, ya ɗabi'antar da kansa har ya koye su ya iya su. Duka mutum zai iya wannan, yana da option, yana da dama. Washaja'ati da jarumtaka, idan mutum ya zama da matsoraci ne ba shi da jarumtaka, idan watakila ya ga abun ya zama masa abun tsokana, ana tsokanarsa, ana mayar da shi mutum mai rago, sai kaga kuma ya dage a hankali ya koyi jarumtaka. Wal haya da kuma kunya, mutum zai iya koyan kunya. Wal muru'ati da mutunci, wasamti da kuma kawaici, wat tu'adati da bin abu a hankali, wal waqari da nutsuwa, wal rahmati da tausayi, wa husnil adabi da kyawun ladabi, wal mu'ashara da kuma iya zamantakewa, shine mu'ashara. Yawanci an fi amfani da mu'ashara a zamantakewa ta aure. Wa akhawatiha da kuma yan uwan waɗannan ɗabi'un da aka lissafa. Wa hiya allati jima'uha, su ne in ka tattara su ake kiransu da husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a. Da abin da alqadi ya take so ya ce maka, ɗabi'un da Allah ne yake halittar mutum da su, yanayin halittarsa da sauransu, da kuma wanda neman su ake a duniya, dukkanin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi su a cike sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, ya rasulullah kai kana kan ɗabi'u wanda suke wato ainihin masu girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kalle shi sai ya sake kallon sa, dan zaka ga mutumin da baka taba ganin irin shi ba sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'unsa haka, yanayin haƙurinsa haka, yanayin tsaftansa haka, yanayin iya maganarsa da iya zama da mutane haka, da kuma sauran yadda zai yi bayani a fahimta haka. So duk abin da ake nema na kamala a halitta ko a ɗabi'a, to Allah subhanahu wataala ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Amma in ba haka ba, in dai mutum ne ordinary mutum ba za ka samu, ko da daga cikin sahabbai ba su da wannan cikakken abu. Za ka samu sahabbai wani ya fi wani fahimtar ilimi kaza, wani ya fi iya ilimin Qur'ani, wani yana da faɗa, wani yana da haƙuri, haka za ka yi ta samu. To haka za ka gani ko a rayuwar da muke ciki, za ka mutum cikakken mutum, misali mutumin kirki, ya iya jagorantar mutane, amma sai ka ji ana ta amma fa in yi fushi akwai matsala, saboda ba shi da kamala. In yi fushi fa akwai matsala. To kaga wannan rauninsa kenan, rashin cikansa kenan. Ko kuma a shi fa wallahi ba zai iya ba da kuɗi ba, in dai kuɗi ne to fa sai a hankali, misali da ƙyar yake iya ba da zakka ma. Ko kuma a ce a shi fa matsalarsa fa kuɗi ko wani ya suka zo masa kawai rawar da su yake yi. To kaga wannan ma ba cika ba ne, ta waya ne shi ma, domin zai rabar da komai ya zo na ba shi da ko sisi misali. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, komai nashi cikakke ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sa alqadi ya zai kulla babuka a cikin zai kulla fasale da yawa a cikin wannan babin. Duk abin da ya ambata a nan da abin da zai ƙara ambatawa a nan gaba, duk sai ya musu fasali ɗaya bayan ɗaya, ya gaya maka abin da yake so ya gaya maka a dunkule a nan, to zai maka bayanin sa filla filla a can gaba dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wa qad yakunu min hadhihi al-akhlaq, hakika yakan kasancewa daga cikin waɗannan ɗabi'un ma huwa fil ghazira, wanda dama yana nan a asalin halittar ɗan adam, wa aslil jibilla, da kuma asalin halittar da li ba'dhin nas, ga wasu daga cikin mutane. Wa babu irin waɗanda aka faɗa ɗin, wasu zaka samu jarumtaka ɗin da kyauta da kuma wato ainihin kamewa da kuma kunya, zaka samu irin wannan ana iya neman su, amma wani zaka samu an halicce shi da su ne. Wani kuma ga dai zai a ce ai dama iyayen sa masu haƙuri ne, shi yasa kuke ganin ƴaƴan gidan yawancin su suna da haƙuri. A ayin ba baban su mutum ne mai kyauta ko mai son jama'a, shi yasa kuke ganin yaran su ma ma'ana sun gada, Allah ya halicce su da wannan. Ma'ana a cikin waɗannan ɗabi'un ma na ƙarshen da aka faɗa da ake iya neman su, wasu mutane Allah yana halittar su da wasu daga cikin su. Sai ce wa ba'dhum, wasu daga cikin mutane kuma la takunu fi, zaka samu ba shi da waɗannan ɗabi'un, fa yaktasibuha, sai dai je ya nema. Shi yasa zaka ga idan kana da wata ɗabi'a an wani aka san sai ka ringa jin kunya, me yasa wani zai yi kaza? Shi a wajen shi yana ganin ba kuma kai kuma ka ganin ko kuɗi aka baka ba za ka iya yi ba. Ma'ana kai Allah ya halitta maka wannan, shi kuma ba shi da shi, sannan bai samu wanda zai shiryar da shi ya koya ba. Shi yasa alƙadi ya ce wa ba'dhum la takunu fi, wasu daga cikin mutane ba su da irin wannan, fa yaktasibuha, sai dai ya nema.
To kaga wannan ilimin nafs kenan, abin da ake cewa psychology na sanin ilimin jama'a, shine abin da alqadi yake faɗa. Sai ke cewa walakinahu, sai dai labudda an yakuna fihi min usuliha, sai dai ba makawa ka samu a tattare da shi yana da asalin abu, fi asalil jibilla, a cikin asalin halittar tasa yana da shu'batun, wani ɓangare na wannan abu. Kama sanubayyinuhu insha Allah, kamar yadda za mu, kamar da sannu za mu bayani shi in Allah ya yarda nan gaba. Wa takunu hadhihi al-akhlaq, waɗannan ɗabi'un suna kasancewa dunyawiyatan, wato ainihin dukkan su na duniya ne. Idza lam yurad biha wajhullahi, idan ba a yi nufin Allah da su ba, wad darul akhirah, da kuma neman lahira. Mun gane ko? Ma'ana kyauta da kuma mutunci da kunya da jarumtaka da kamewa da wato ainihin tausayi da rama, ɗabi'u ne wanda za su kai mutum aljanna, za su kai shi ga yardar Allah idan ya nufin Allah da su. Amma idan dan a yabe shi yake yi, kai humanity kawai yake yi wa dan duniya ta saka shi a tarihi, a saka shi a cikin abin nan, to za ka samu yayi asara, yayi asaran duk abin da ya sha wahalan banza ne, duk da ɗabi'u ne da ya kamata su kai mutum aljanna. Shi yasa a matsayin mutum na musulmi duk abin da zai ya fara tuna Allah kawai, zai yi abin dan Allah ne, ko da an yabe shi ko da ba a yabe shi ba, to shikenan yana nan Allah ya aje masa wannan ladan. Kuma abu na duniyan ma zai same shi tunda ya yi abin dan Allah. Allah sai ya gamsar da zukatan mutane cewa ko kana raye ko baka raye, cewa kai din mutum ne wanda yake mai matsayi na musamman. Amma in neman yardan mutanen kawai ka yarda, sai Allah ya barka da mutanen, sai su faɗa a lokacin da kake wajen, shikenan sai Allah ya sa a manta da abu. Sai ce walakinnaha kullaha mahasin, sai dai dukkanin waɗannan ɗabi'un ɗabi'u ne kyawawa, wa fada'il, falaloli ne, bittifaqi ashabil uquli salima, wannan ittifaqi ne na masu hankali kubutaccen hankali. Wa in ikhtalafu, duk da dai koda sun yi saɓani, fi mujibi husniha wa tafasiliha ko wa tafdiliha, a cikin abin da ke wajabta kyan abin da kuma fifikon su, wanne ne fi wani, sun yi saɓani, amma dai ba su yi saɓani akan cewa waɗannan ɗabi'un ɗabi'u ne masu kyau. Ma'ana a wannan muqaddimar Alqadi Iyad ya yi mana bayanin yadda ɗan adam yake kasancewa, yana da ɗabi'u wanda suke halittarsa Allah ya yi da su, akwai kuma ɗabi'un da zai iya neman su. To yana so ya gaya maka a nan gaba, zai gaya maka duk waɗannan ɗabi'un shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an cika masa su, amma babu ɗan adam kuma zaka samu yana da rauni a cikin su. To sai malam zai kulla babi na farko a cikin wannan.